Yanzu dai ga mu ne a wata gaɓar ita kuma ta amfani da harafin ba. Ga ba babba nan, ga ba ƙarama. To kuma a wannan hoton za mu yi amfani da kalmar baya. Ga hoton baya nan. Baya kalma ce wadda take ɗauke da, wato baya kalma ce da take ɗauke da gaɓa biyu. Akwai gaɓar ba, akwai gaɓar ya. Ba, ya, ba, ya, sai ya zama baya, baya, sai ya zama me? Baya. Ga baya nan, hoton baya, ga kuma kalmar baya. Sai a gashi nan kuma a cikin jimla: kaka ta buga ni a baya. Ma'ana a daidaitacciyar Hausa, ma'ana kaka ta buge ni a baya. Amma duk da nan an rubuta ta buga ni a baya. Abinda aka rubuta a nan, kaka ta buga ni a baya, ma'ana kaka ta buge ni a baya. To saboda haka shima kamar yadda aka yi a na baya, sai ya zamanto an bani, ya sunansa, a yi min aiki a faɗi wannan akasin wannan jimlar, ma'ana a ce kaka bata buge ni a baya ba, ko kuma kaka bata buge ni a baya ba. Kaka bata buge ni a baya ba, ko bata buge ni a baya ba. Yanzu kuma za mu ɗauko wato kalmar harafin ca ne. Ga ca babba, ga ca ƙarama. To kuma a nan za mu yi amfani da kalmar cokali ne. Cokali kalma ce mai gaɓa uku. Akwai co, akwai coka, akwai a haɗe kuma sai ya zama cokali. Shine a haɗe sai ya zama cokali. Co ka li su suka haɗu suka ba da cokali, cokali. Ga hoton cokali, ga kuma kalmar cokali. Ga hoton cokali, ga kalmar me? Cokali. Ita ma ga ta nan za mu haɗa a cikin magana. Aka ce ci abinci da cokali, ci abinci da cokali. To shima sai ayi ƙoƙari sai a bani jimlar da take akasin wannan jimlar. Misali a ce kar ka ci abinci da cokali, ko kar ki ci abinci da cokali, ko kuma ci abinci ba da cokali ba. Ci abinci da cokali ne aka rubuta a nan, sai a ba da jimlar da take cewa ci abinci ba da cokali ba.